To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ma bata wani bari ta aiki ba, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu shiga ba. Wanka kawai ta barta ta yi, tana shiga ɗaki ta kwanta. Ko kaya bata saka ba sai bacci. Washe garin ranar ma ko school bata iya ta je ba. Bini bini ta yi ta tuna abin da ta yi, tana jin kunya. Sai jibi ta tashi garau ta je school ta dawo. Da yake ta gaya mama an ba ta off a aiki, bata je ba. Azumi 5 ta sha, a rana na 6, ranar day 7 ta je hotel ɗin. Sai addu'a take kar su haɗu, cikin ikon Allah bata gan shi ba. Har azumi ya yi nisa ba su ƙara haɗuwa ba. Ta ji daɗi sosai da ta ji wasu ma'aikatan suna cewa oga umara ya je. Sai sa tun da aka fara azumi baya zuwa, ita dai ko a jikinta. Yau Saturday morning ta je aiki a Ranto. Ta tashi ta shirya ta goya jakanta a baya. Yau daman hijabi ta saka, tun da aka fara Ramadan hijabi take sawa. Haka nan kawai ta ji ƙirjinta na ta bugawa, tana tuna mama. Hakan ya sa tana shiga keke ta ciro 'yar bibiyo nata a jaka. Ta yi dialing nambar mama, amma har ta katse bata ɗaga ba. That is unlike mama. Sake kira ta yi, shi ma shiru, hakan ya sa ta shiga damuwa. Ko zazzaɓin mama ya tashi ne? A bakin junction ta sauka ta shigo layinsu da ƙafa. Tun kamin ta kai gida ta hango manya-manyan motoci guda biyu a gaban gidan. Sai ta ga kuma yaran layi an taru a ƙofar gidansu. Som na ta fitowa da biskit da taliya guda-guda a hannunsu. Inda ta ji zuciyarta na tafarfasa har sarkakewa numfashinta yake. Da sauri ta kutsa cikin yaran ta shiga cikin gidan. Wata babban mace ce tsaye tsakar gidan, ta ci uban les da zuwa ɗin les ɗin. Har kashe ido suke. Ta riƙe wani arnan jaka a hannunta. Aƙalla za ta kai 45 to 48 years. Ga wasu mata haka wanda kana gani ma'aikatanta ne, sun riƙe kwalin taliya a hannu da take raba ma yara. Ga wani buhun local rice a ƙasan tsakar gidan. An yasar da ƙaramin man gyaɗa a jarka. Mama ta kalla da ke zaune kan tabarma sanye da hijabi abinta. Duk yanayinta ya yi wani iri, alamun she's not happy. Ganin Rashida ya sa ta yi maza ta gyara fuskan ta ce, "Kin dawo, yarinya na?" Daidai lokacin matan ta ɗago kanta ta zuba ma Rashida wani kallo. Da sauri Rashida ta yi wajen mamanta cike da tsananin so. Ta kai hannunta ta fuskan mama ta ce, "Mama, did you cry? Sun miki wani abu ne? Me yasa baki kira ni ba?" Ta yi maganin tana ɗaga hijabin mama tana duba jikinta da hannayenta cike da su. Matar da ke tsaye tana kallon su ta wani bushe da dariya ta ce, "A kan me zan daki mai ƙanjamau banda yarinta irin naki?" Da sauri Rashida ta juyo da kanta ta kalli matar za ta yi magana, mama ta juyo da ita ta ce, "Tashi mu shiga ciki, tunda kin dawo abincin zakka ta kawo mana. Na ce mata kar ta damu, mun gode. Mu je ciki, idan ta gama rabo sai ta tafi." Rashida za ta yi magana matan ta ce, "Ke har kin yi darajar korona daga gidanki, wulaƙantacciya irinki mai bin maza da aurenta na sunna." Zabura Rashida ta yi ta tashi, mama ta taso da sauri ta kama hannunta ta ce, "Ke zo nan mu je ɗaki." Wani irin dariya matan ta yi ta ce, "Na ga alama baki bata tarbiyya ba. Saki hannunta don Allah, zan bata tarbiyya ne." Kama Rashida mama ta yi ta komar da ita bayanta. Ta haɗe hannayenta ta ce, "Hajiya Jummai, na roƙe ki da girman Allah ki fitar min daga gidana. Stop provoking my daughter. Ban san hayaniya, don girman Allah ki tafi." Kallon idanun Rashida ta yi inda take kallon ta kamar za ta kashe ta da idanu. To be honest, sabida Rashida ta zo. Mama ba ta da ƙarfin bala'i. Kuma banda haka ta san babu abin da Zainab ke so a duniya irin ‘yarta Rashida. Shi yasa yanzu burinta shine ta nakasa ɗiyar tata, ita ma ta lalata mata rayuwa. Da gangan matan ta kalli yaran da suka cika gidan ta ce, "Ku nuna matan nan ku ce ke tsohuwar banza mai HIV." Aiko yaran suka kalli mama suka ce, "Ke tsohuwar ban." Wani bincike kanta da Rashida ta yi daga hannun mama ta taho. Wallahi watsewa yaran nan suka yi dan an san halinta. Suka fice daga gidan da gudu. Kamar zakanya ta wani tsaya a gaban matan ta nuna mata hanyar zaure ta ce, "Ke Jummai, fita daga gidan nan tun da ba namijinki ba ne. Before I lose my temper." Da sauri mama ta zo ta kama hannun Rashida ta ce, "Ke mu je." Cike da masifa Rashida ta ce, "Mama, ki banni, let me put this useless woman in her place. Babbar banza kawai, yar wahala." Fisgo ta mama ta yi cikin fushi ta ce, "Stop insulting elders.
Ita ma Rashida cikin fushi ta ce, "Mama, she's not an elder. Why ita da za ta shigo gidanmu ta zage ki? Enough. Yanzu ba da bane, I will protect you, mama. Madam, ki fita daga gidan nan. And take this trash da kika kawo away, we have more than enough." Ta farfasa zuciyar Jummai yake kamar ta caccaka wuƙa take ji, ta nuna kanta ta ce, "Ni kika zaga?" Rashida ta ce, "Akwai wata kalan ki a nan ne?" Kallon 'yan matan da ke tare da ita ta yi ta ce, "Kuma ita da uwarta duka kambu." Rashida ji ta yi jikinta ya kama da wuta. Rike ta mama ta yi, ta san halinta, ta ce, "Mu je ciki mu rufe ƙofa, Rashida, don fight them." Ganin 'yan matan biyu sun yo kansu ya sa ta wani kama mama ta mai da bayanta. Daidai sun zo suka kakkawo mata duka. Dunkule hannu ta yi ta zuba musu naushi a ciki. Duk suka yi ihu kafin ta fara damba da su. Sai kawai mama ta shiga kuka ganin yadda su biyu suka taran ma 'yarta. Duk da Rashida na cin ubansu. Cikin kuka mama ta gaban Hajiya Jummai ta haɗa hannunta ta ce, "Hajiya Jummai, na roƙe ki da Allah ki yi haƙuri ki fita daga rayuwarmu. Shekaru 23 mun yi zaman kishiyoyi, na rabu da mijinki tun kafin na haifo Rashida. Na rabu da shi. Ko a mafarki kin san ba zai ƙara aure na ba. Takuran nan na mene eh?" Daidai lokacin ji kake ƙumƙum Rashida ta ɓarar da su duk sun daki bango sun zuzzube ƙasa. A sume goshinsu na jini. Daga mama har Hajiya Jummai ihu suka yi, mama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashida, me kike yi?" Mama ta yi wajen da gudu hankalinta a tashe tana tattaɓa su. Ita kuma Hajiya Jummai ta shigo ciro waya daga jaka ta ce, "Shikenan, ta kashe min bayi. Yarki is a killer, she's a murderer, wayyo. Jama'a ku taimake ni. Sun kashe 'yan aiki daga mun kawo musu abincin taimako." Jummai ta fice waje da gudu tana ihu tana making call. Before you know it yara da manya an shigo gidansu. Maza suka yi kan matan ana ɗago su amma ko motsi ba su yi. Jummai ta shiga nuna Rashida da ke tsaye a gefe ta ce, "Wallahi yau idan police ba su raba mu da ke ba, sai na sa ke ma an kashe ki ko kuma na kashe uwarki." Ta kama mama za ta kai mari, wani irin damƙe hannunta da Rashida ta yi ta murɗa. Sai da ta hau ihu ba na wasa ba. Mazan duk sun kasa taɓa ta saboda tsoron Rashida. Ita kuma tana ihu, mama tana jan Rashida amma ba ta ji. Zuciya ya kai mata wuya, idanunta sun yi ja, ta ce, "You keep hurting my mom tun kafin a haife ni. I'm ready to kill you today to die mama na ta huta." Kawai ta kai hannunta ɗayan ta kama wuyanta ta matse gam. Daidai lokacin sai ta 'yar sandan macen da ke tare da 'yan sandan ta wani rabka ma Rashida kulki a baya. Hakan ya sa ta sake ta, mama ta fashe da kuka ganin yadda aka rabka ma 'yarta kulki. Ita kuma Jummai da gangan ta zube tana haki ta ce, "Officer, she's a murderer. Daga zuwa ba su abinci mun ga mabukata ne shikenan." Macen police ɗin ta shiga sa ma hannun Rashida ankwa ta ce, "You are under arrest for attempt murder na Hajiya Jummai." Sauran 'yan sandan suka shiga duba sauran suka ce, "Suna da rai but they need hospital. Ku tafi da mai laifin." Fashewa da kuka sosai mama ta yi. Ta kneeling ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, laifina ne. Ni ku tafi da ni, don't my daughter. She's a small girl, ko aure ba ta yi ba. Don Allah kar ku kulle min ɗiya, don Allah." Cikin zuciya Rashida ta ce, "Mama, stop begging kowa. Babu Allah cikin su, ki tashi mama. Babu wanda ya siya min wani abu a nan, mama ki tashi." Macen police ɗin ta ce, "Au haka kika ce? Kin yi laifi still kina rashin kunya. Kina taurin kai." Cike da dakewa Rashida ta ce, "Laifin me na yi? Kin tambayi me suka yi min su? Ko ni ma biki ga jikina da ciwo ba ne, it was self defense. Kuma garau suke saboda ogansu ta ce kar su farfaɗo ne. Suka yi kamar suma. I am a doctor. I know idan mutum is unconscious. Dukansu are corrupt officers working for this evil woman." Ta tsaye sandan ta ɗauke Rashida da mari da sai da ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Mama ta tashi da gudu ta yi ihu tana tare Rashida. Jummai ta wani murmushi kamar an mata bisharan aljanna. Taro ta da mama ta yi sa bata faɗi ba. Ta kalli 'yar sandan da idanunta da suka yi jajur kamar za ta dake ta. Babu ko alamun hawaye. 'Yar sandan ta ce, "Ke mai taurin kai ko? Zan gyara miki zama, mu je police station. Wallahi sai kin yi dana sanin abin da kika yi. Da har sa na kai ki police station." Kallon rank ɗinta Rashida ta yi ta ce, "'Yar wahala. Sai sa har yau biki kai any mataki ba. Corrupt evil woman." Za ta ƙara maimaita mari ɗayan, ɗan sandan ya ce, "Stop, let go to police station. Rubuta statement, let go." Wani irin fincike ta 'yar sandan ta yi daga hannun mama suka yi gaba da ita. Mama ta bi su da gudu. Yanda suka wurga ta bayan motan kamar wacce aka kama da bam. Suka ja motan, mama na gudu tana bin su har sai da ta fada a ƙasa. Duk Rashida na kallo, idanunta sun yi kamar jini.
Ganin yadda mahaifiyarta ke wahala all because of this family gidan sarautar nan. She hated that house da kowa na ciki. Duk randa ta zama wani abu, she will ruin them. They will pay for abin da suka ma mahaifiyarta. This woman ta zo har gidansu ta wulaƙanta mata mahaifiya. Duk all because of kishin jakin mijinta Alhaji Mustapha Baba Ali. Give Rashida few years, I will come for dukkanku. I'll run all of you and gabaki ɗaya gidan sarauta sai na tarwatsa shi. Mama na duƙe a tsakiyar unguwa tana kuka sosai. Ana kallonta an taru. Hajiya Jummai ta zo inda take, tsugunnawa ta yi ta kai bakinta saitin kunnen mama ta ce, "Mission accomplished. Now watch how I will run rayuwar ‘yarki. This is just the first step. Watch and see how zan yi feeding ‘yarki to those hungry police officers. I will make sure sun yi kace-kace da duk wani abu da ya maida ta ɗiya mace. Bari ma ki ji, amarya na aika musu yau akwai biki." Ta wani kwashe da dariya, jiyo da kanta mama ta yi ta kalle ta irin kallon nan na ba komai akwai Allah, sannan ta ce, "Na baki raina ki ɗauka Jummai. Yau ki ɗauki wuƙa ki caka min a ciki na mutu na yadda. Ko me kike so ki yi da ni ki, amma spare yarinya na, she's a small girl, me ta miki? Mijinki dama tun tana ciki ya ce ba tasa ba ce. Har yau ko fuskanta bai taɓa gani ba, to me ta miki? She's not a threat, she's a small child. Kulle ta a police station will run her life. Hajiya Jummai, ban da kowa sai ita. Ki yafe ma Rashida, ni ki sa a kulle ni." Murmushi ta yi ta ce, "Kin ga, I hate you with every blood na jikina. Sai sa I want to end you using abin da kika fi komai so. Wallahi wallahi yau ko kuɗina za su ƙare, sai na tabbatar an yaga ‘yarki a cell. Wallahi sai na sa sun maida ta nama. Sai na tabbatar sun hallakar da rayuwanta tas. Maybe dan na haƙura na sa a fito da ita, ko kuma na aika ta prison, she needs to be taught a lesson. Ke, I will cool her off, ba za ta fito daga cell anytime soon ba. This is for auren mijina da kika yi." Tana maganar ta tashi ta wuce wajen mota. A hankali mama ta jiyo da rinannin idanunta. Ta kalle ta. Ga mamakin mama sai ta ga 'yan matan sun taso fes da ƙafansu. Sun fito sun shiga mota. Direba ya tada sun tafi. A hankali mama ta tashi, wani kalan bubbuga a zuciyarta ke yi da bai taɓa mata a rayuwanta ba. 'Yan layin sai kallonta suke. Mata an leƙo daga gida, tana ji ana ƙananun maganganu. Ana dama mara ji makomarsa kenan. An zo babu abinci, mu maƙota mun shaida. But ‘yarki ta zo tana dukan mutanen arziki. Ai gashi nan ta haɗu da daidai da ita. Gida mama ta shiga ta tattaro duka kuɗin da suke da shi. Ta san belin mutum da kuɗi ake yi, suna da 80K a gida. Account ɗin Rashida kuma akwai 100K da aka mata salary na hotel just jiya. 50K ake biyan ta, but sallan nan sai aka ba su 100K. Sakawa ta yi a lalita, ta sa takalmi ta fito ta kulle gidan. Ta shiga tafiya. Ba ma ta san wani police station aka kai ta ba. Tafiya take a unguwa, wasu na ce mata Allah kiyaye gaba, wasu na binta da kallo. Adamu mai kemis ne ya fito, hango ta da yi dan shi yana mutunci da su, ya ce, "Mama, Allah ya kiyaye gaba, ina zaki yanzu?" Ba ma ta iya magana ba sai hawaye. Bakin hijabin da ta sa ta ce, "Ban sani ba, duk police station da na gani zan shiga." Da sauri ya ce, "Ina ganin ki je headquarter don na ga babban police car suka zo da shi. Saboda local street police post ba a ajiye masu manyan motoci haka. Allah ya kiyaye gaba." Gyaɗa mai kai ta yi ta wuce ta tare keke napep ta shiga. 500 aka kai ta headquarters. Sauka ta yi ta shiga ciki ta tafi can gaban kanta. 'Yan sanda da ke wajen suka ce, "Lafiya Hajiya?" Baki mama ta buɗe za ta yi magana sai kuka. Matar ta ce, "Hajiya, don Allah ki fita ki gama kukan sai ki dawo." Da sauri ɗayan ɗan sandan ya ce, "Me haka Grace? Mama lafiya? Calm down, me ya faru, faɗa mana." Da ƙyar ta tsagaita kukan ta ce, "'Yata wasu 'yan sanda suka kama kusan minti 30 kenan. Ban ma san inda aka kai ta ba. 'Yan unguwa sun ce na zo nan headquarter." Mutumin ya ce, "Ya sunan ɗiyar taki?" A hankali ta ce, Rashida Almustapha. Logbook da ke gabansa ya duba ya ga sunan. Kafin ya yi magana Grace ta ce, "Ba nan aka kawo ta ba, ki je wani police station." Kallon matan mama ta yi sai kuma ta kalli wanda ke attending to her. A hankali ya ce, "Mama, je waje ki zauna, ina zuwa." Fita waje mama ta yi ta samu waje ta zauna. Ƙirjinta bugawa yake like never before. Ga azumi a bakinta, wallahi kusan 2 hours ta yi spending a wajen. Dan har 5 ta yi sannan ya fito ya zo wajen ta ya ce, "Zo gefe mama."
Da sauri mama ta bi shi a hankali ya ce, "Mama, ban san ki ba amma kin bani tausayi. Wallahi tuntuni sai bin ofis daban-daban nake, amma su bari ki ga ɗiyarki sun ƙi. Wai yaran da ta riƙa suna da ICU, sannan she attack officer mu wata and abuse her." Cike da tashin hankali mama ta ce, "Wallahi ƙarya ne, sharri ne. A gabana yaran suka shiga mota da ƙafansu. Ba sa ICU. Kuma wallahi Rashida ba taɓa police ɗin ba." A hankali ya ce, "To yanzu dai ba ni 10,000, zan taimake ki da kyau. Ko da ‘yarki za ta kwana zan sa ido a kanta. Kar a cutar da ita." Fashewa da kuka mama ta yi tana tura hannu a lalita ta irgo 10K ta bashi. Ya karɓa ya ce, "Bari ki ji mama, the truth is powerful. Mutane suka sa aka kulle miki yarinya, don haka yanzu dai idan kina da wani babba haka ki je ki taho da shi ko za a yi miki alfarma a baki belinta. In ba haka ba wallahi ba za ma ki san ‘yarki na nan ba. Ni ne dai na faɗa miki." Yadda mama ke kuka sai ya taɓa zuciyanka ta ce, "Wa nake da shi ban da kowa sai Allah ne." Ɗan sandan ya ce, "Ni dai na yi miki iya nawa. Ki je ko waye ki samu." Suna ganin kalan kuɗi a jikinsa za su bata. Bari na koma ciki kada a neme ni. Wucewa ya koma ciki ya bar mama wajen tsaye shiru mama ta yi. Sai kuma ta ɗaga idanuwanta ta kalli sama irin kallon ya Allah kana ganin ko me ke faruwa. Sannan ta sa bakin hijabin da ta shiga tafiya. Ta wuce gate, ƙafanta ya yi butu-butu da hijabin ta ma saboda zaman ƙasa da ta yi. Sai tunani take ina za ta shagon Maman Miwa tunda tana da kuɗi, but ta ce ba ruwanta da police station, ba ta zuwa. Rashida ta faɗa mata ta ce ta ji an ce Riyad na umara, sai sa ba ta yi tunaninsa ba. Bari ta je ta gwada yi ma manajar magana ko za ta taimake ta. Gashi Baba Liman ya je ƙauyensu shi ma duba gona. A daidaita ta sake shiga ta tafi hotel ɗin. Hanyar shiga ta ji yau ma security daban ne da na ranar. Suna ganin ta suka ce, "Ina zaki?" A ruɗe mama ta ce, "Manaja zan gani." Wani kallo suka mata daga sama har ƙasa sannan suka ce, "Jira a nan." Ɗaya ya shiga ciki ya ma manaja magana. Ta fito daga ofis nata, hango mama ta yi daga glass door ta ce, "I don't know her. Please send her away. Yau ban da lokacin all these beggars, I'm very busy." Ta koma ofis. Security ya fita ya je inda mama take tsaye ce ba ta nan. Tsayawa mama ta yi tana kallon shi. Yadda ta ji kamar jiri na neman ɗibanta. Bata san sanda ta duƙa ba sai ta hau kiran sunan Allah. Allahumma ajirni fi musibati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka dubi yarinya na da ke cikin sai. Kar wani abu ya same ta, please kar su cimma burinsu. Tashi ta yi tana taɓa bango. Kawai kamar kanta ya kwance take ji, 'cause ba ta da hope. Kuma yanzu sai magana take ita kaɗai. Rashida na is scared. Yarinya na ba taɓa zuwa police station ba ma. Yanzu tana can, look of herself, a cire mata slippers. An karɓe komai nata. Hala ana azabtar da ita ma. Idan suka ɓata mata rayuwa fa, what if they rape her? My poor baby must be so scared yanzu. Yarinya na bata da kowa a duniya sai ni. What are they doing to my child right now? Ɗiyi ta ji karan ana daddanna mata car horn. Da yasa kawai ta birkice hannuwanta ta ɗaura saman kunne. Ta kulle idanunta kawai ta hau jujjuyawa akan titi. Go-slow ya haɗu ba ma ta san me ke faruwa ba. Mama ta ji an kira sunanta da ƙarfi. Da sauri ta buɗe idanunta da suka yi jawo. Riyad ta gani tsaye a gabanta yana sanye da farin shadda da ta sha aiki. Kanshi da hula. Ganin shi kawai sai ta fashe da kuka sosai. A hankali ya sa hannun shi ya sauke hannayenta daga saman kunne. Ganin she's not herself. Ya kama hannuwanta duka biyun suka bar tsakiyar titi zuwa motan shi. Ya buɗe baya ya sa ta shi ma ya shiga. Wani bodyguard da ke tuƙa shi ya ja motan suka gangara gefen hanya. Ya yi fakin. Riyad da ke kallon ta ya ce, "Mama, menene? Why are you in the middle of road?" Bakinta na rawa ta birkice kawai ta ce, "Riyad, Riyad, Riyad." Hannunta ya kama a hankali ya ce, "Get me water." Fita direban ya a nitse Riyad ya ce, "Mama, calm down. I'm here now. Calm down, everything will be fine. Calm down mama, kin ji?" Bakinta is still calling name nashi. A hankali ya ce, "Ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali mama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ɗan nutsuwa ta samu kaɗan daidai lokacin an kawo ruwan buɗewa ya bata ta sha kaɗan. Sannan ya ce, "What happened, mama?" Fashewa da kuka ta yi ta ce ta sa an kama min yarinya an kulle a police station. A natse cewa ce kishiyata wacce muka yi zaman aure tare kafin miji ya kore ni. What happened, mama?
Labari mama ta bashi tun daga time da ta zo gidan da time da Rashida ta shigo. Da wani abin da ya faru da duka abin da ta gaya mama na za ta yi feeding Rashida to 'yan sanda. Jiya ran shi ya yi tsananin ɓaci. "Dave," ya faɗa a hankali ya ma Munir text. Dan daga gidansu zuwa headquarter is even closer dan daga nan hotel zuwa wajen. Wajejen magariba suka kai police headquarter. Ya kalli mama ya ce, "Mama, ki zauna a nan, zan fito da ita, kin ji?" Gyaɗa mai kai mama ta, ya kalli security ya ce, "Make sure she stays in the car. She's not feeling well." "Yes sir," ya amsa. Yana fita ya ga Munir ya fito daga tashi mota. To masu saurare, za mu dakata a nan.